Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau dimanche ce, ranar Lahadi, 10 ga wata na uku na Musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1448. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 23 ga wata na takwas na Musulunci, août, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan sanarwa ce ta musamman garin Tawa da kewaye, ma'ana ƙauyukan da ke daura da garin Tawa. Wannan bidiyo da kuke gani, a wasu bayin Allah ne da wannan jami'an tsaro namu FDS masu albarka suka yi ƙoƙarin dakatar da su, makiyaya na ko Fulani, wanda adadinsu ya kai mutum 142. Kuma waɗannan dabbobi da kuke gani sama ga dabba 2000 ne, shanu da ƙananan bisa. To alhamdulillahi, Allah da iyawarsa, a cikin binciken da ake nan ga yi, aka ainihin wato dakatar da su, kuma cikin tambayoyi da aka yi musu, sun fito ne wai suka ce daga Najeriya suka kewayo ta wajen Tebaran, suka shigo ta nan hannun Tawa, wai yanzu Cadi na za su. Babu wani dalili wanda ya nuna dabbobin nasu na. Ni kaina na tambayi wani daga cikinsu, ni ce tun da kun ce kowa na da nashi, kai ɗa nawa a gare ka? Wallahi ya ce bai sani ba. To kaga ya za a yi a ce ina tahe da dabbobi nawa kuma ni ban san ko ɗa nawa na ba? Kaga ba gaskiya ne ba. Saboda haka mai girma gouverneur, gwamnan jihar garin Tawa, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ce a yi sanarwa ga dukkan al'ummar garin Tawa da kewaye, wanda duk ya san an yi masa satar bisarsa, to ya zo ya ba da shaida tabbatatta da dalili ingantacce da abin da aka yi masa sata, sai a zo a kai sa, in akwai waɗannan dabbobin nasa, sai a ware masa abin shi. Ana fahimta da kyau? Kenan wannan sanarwa ce wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba, wanda duk ya san an yi masa satar dabbobinsa ko shanunsa, to ya gaggauto ya zo nan garin Tawa, ya kawo hujjoji da dalilai na dabbobin da aka yi masa sata, a rubuta, ya so sai a zo ya gwadi cikin dabbobin waɗanda an nashi, ga dalilan, babu wata matsala, kawai sai a hannunta mishi abinsa. Saboda haka wannan sanarwa ce wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba. Muna gode ma Allah, muna ƙara gode masa, kuma muna ƙara jinjina da ainihin addu'a ta musamman ga jami'an tsaronmu na Nijar FDS da suke irin wannan namijin ƙoƙari wajen ganin sun daƙile ta'addanci da masu yin ta'addanci. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka saukar da arzikinka a ƙasarmu ta Nijar. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kayan kuɗi na kuɗi ne. Yanzu muke samun labarin cewa daga birnin Niamey an kama kayan kuɗi kimanin kwali 37 a halin yanzu. Wannan mutum da kuke gani an kafe muku hoton ya nan, amma dai an rufe fuskan ya, shine a kama da wannan kimanin waɗannan abubuwa. Hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta sanar da kama kwalin tabar wiwi kimanin 37 a unguwar Ɗan Gawo da ke birnin Niamey. Ya ce su ma Niamey nan suna ɗan gawo kenan, kamar Maradi, kamar Zandar. To, samame ne aka yi ranar 18 zuwa ranar 21 ga wannan watan aka damƙo waɗannan abu, inda bincike jami'an tsaro suka kai a birnin Niamey. Wato a halin yanzu dai ana ci gaba da kama miyagun ƙwayoyi. Bara uban nan. Yanzu fa wani irin wannan abu in ka same su fa ka yi kuɗi. Allah ka ci gaba da ba da nasara akan jami'an tsaron mu wajen daƙulo waɗannan azzaluman masu dama yaran mu ko ƙannan mu ko magajiyan mu miyagun ƙwayoyi suna sha suna mehor. Amma an kama kayan kuɗi. Wai ina yan wiwi, duk kwali guda nawa yake?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, al'ummar ƙasar Nijar baki ɗin ku, musamman mutanen da suke cikin birnin Yamai. Albishirinku. Jiya gwamnati ta yi magana akan ɗakunan haya ta yadda suke tsada. Wato gwamnati ta sayo bakinta game da irin tsadar da mutane suke fama da shi na ɗakunan haya. Amma kafin mu yi karan bayani, ku bari mu karanta dalla-dalla me aka ce kafin mu zo mu ci gaba da baku labari. Aka ce, le gouvernement nigérien entend renforcer l'application du dispositif qui encadre désormais les tarifs de logement à usage d'habitation dans la capitale. Le ministre de l'Urbanisme et de l'Habitat, le colonel-major Abdelkader Amadou Daouda, a réuni mercredi 19 août 2026 les administrateurs délégués des communes de Niamey afin de renforcer le suivi et le contrôle de l'application du décret numéro 2026-248 PRN du 22 avril 2026 qui fixe les critères des tarifs, de tarification ainsi que les taux minimum et maximum des loyers. Wato, wannan yana nuna cewa gwamnati tana kishin talakawa. Me yasa na faɗa haka? Saboda yanzu yawancin matasa za su samu su yi aure, su samu inda za su sa iyalansu. Me yake sa capitale tana ɓaci? Sai ka zo ka ga capitale duka ɗakunan laka, ɗakunan zana da menene. Amma idan har gwamnati za ta maido hankali akan ɗakunan haya, ko kuma gwamnati da kanta ta dinga gina ɗakuna tana ba talakawa haya ta musu sauƙi, wallahi capitale za ta yi kyau. Me yasa kuke ga cewa su Togo, su Benin, su Cote d'Ivoire nan kamar su yi capitale mu, kamar capitale ɗin su yayi namu? Saboda su suna gina ne suna ba talakawa haya. Sai ka zo ka iske talaka gashi, amma ka ga gidan shi, wallahi sai ka kama bakinka. Allah, sai ka kama bakinka. Amma mu ina? Yanzu mutumin da ke ƙauye yana ma jikaran ma ya zo ya zauna cikin capitale, wallahi yana jikara. Saboda me? Bai da ƙarfi, bai da ƙarfi. Sai ga a ce maka entrée couché kawai, a ce maka 25 mil, jika 25. Ha, entrée couché a ce maka jika 25. In dai chambre salon ne, sai a ce maka sai ka kawo 100 mil, ko kuma a ce maka sai ka kawo kimanin wajen 80 mil. To kai da aikin da ke yi ma na wata ma baka ma samun 80 mil, to ya za a yi? Amma idan gwamnati ta gina, ta yi rangwame matalakawa, sai a zo a zamna, sai ka je ka kai dan nemi dan abun ka kaɗan, ka zo ka ci da kai da matarka, kuna cikin rufin asirin. Allah ubangiji ya samu dace. Ku ga ra'ayin ku a comment section. Allah ya samu.